Assalamu alaikum ‘yan uwa. Wannan Idris Abdulaziz, Dr. Idris, mun gaya muku ɗan ta'adda ne. Mun sha gaya muku ɗan ta'adda ne, amma kuna ganin kamar ƙirƙirar magana muke dangantawa a gare shi. Amma bari mu tabbatar muku daga bakin malamansu wanda suka tabbatar da cewa Idris Abdulaziz ɗan ta'adda ne. Kuma ke gwamnati, ya kamata ki ɗauki mataki akan wannan bawan Allah. Ba don komai ba saboda me? Wallahi tallahi ta'addancin da zai iya ƙirƙirowa a Najeriya wannan zai iya fin ta'addancin 'yan Boko Haram. Domin zuciyar wannan da kuke ganin shi Idris Abdulaziz, a cikin zuciyar shi babu Allah. Bari in sa muku abin da malamin su Dr. Ahmad Bamba BUK yake faɗa akan shi Idris ɗan tashan Bauchi. Bari in sa muku kuji.
Wankan sai gama tsaf, da zai buɗe shawa sai ya yi niyan wankan janaba. Ruwan ya je ya wanke jikin shi duk baki ɗaya. Wanka ya yi ko bai yi ba? Eh, ya yi. To wannan matsalar ni na manta da ita ma tuni. Malam Idris yana Bauchi, ya gama karatu, ya je jami'ar Islamiyya ya karatu, ya zo yana Bauchi yana karantarwa. Da ya faɗi wannan magana sai aka ce ai ya ce za a yi wankan janaba da soso da sabulu. Mas'ala ta yi zafi, aka tashi aka yi aka yi aka kasa ai min bayani har an gaji, wallahi ban gane shi ba. Jafar ya fada, Abdulwahab ya fada, duk ban gane shi ba. Wata rana sai aka ce za a buɗe masallaci a Bauchi, sai aka gayyace ni. Aka zo aka matsa, da safe aka zo aka ɗauki mota. To ba yanda zan yi, duk yanda za ka yi an ce gashi an zo da mota, sai na tafi. Ce mai yiwa ya zama farko ko na ƙarshe, ba zan koma zuwa ba. Da aka je, na je na samu wuri can ciki na zauna. Ashe shi Idris ɗin yana can ya hange ni, sai ya tashi yana tafiya tiryan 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 tiryan, wallahi ban gan shi ba. Zan a ƙarshe gashi gabana, sai ya durkusa muka gaisa. Na ce, kai Idris, kana duniyan nan? Ya ce ina nan malam, ga matsalar da ta faru kaza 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 muka yi da kai shekaru nawa nawa da suka wuce, gashi ita ce ta zama rigima a Bauchi. Yana nan da ran shi har yanzu. Muka yi, na ce alje ka, Allah shi maka albarka, ya tashi tafi. Abdulwahab ya ce malam da ya taso yana tafiya duk wurin suna kallo ina za shi, da gwamna da sarki da kowa da kowa. Ya ce duk Bauchi ba wanda ya isa wannan ya mishi abin da ya zo ya maka ne. Abdulwahab ya ce ai da ya tashi yana tafiya kowa na kallon shi ne ina za shi. Ya ce duk Bauchi baki ɗaya da sarki da gwamna da malamai ba wanda ya isa Malam Idris ya mishi wannan abin da ya ai shi muke baka labari. Na ce wannan almajiri na ne. Ce wannan almajiri na ne, kuma shi da ɗana har suka je suka yi karatu Madina ya dawo. An fahimta? Sai da ya zo baya tafiya cikin Bauchi sai da bindiga. Yana da bindiga a jihun shi, yana da kuma masu yi mishi gadi su ma kowa da bindiga. Abin da haka yake, na ce me ya faru? Ya ce ai almajiran wane sun ce wallahi sai sun kashe shi. Na ce akan me? Akan wayannan da yan menene sun ce sai sun ce sa duk inda za shi da bindiga yake tafiya. Sai ya zo gaisuwa da Jafar ya rasu, sai biyo gida waje na, ina tsaye bakin gareji na su ce a malam ya aka yi haka? Na ce me aka yi? Kai kadai malam? Na ce eh. Kai kadai malam? Na ce to menene? Mun zo gaishe ka ne. Na ce to menene ni kadai? Ga mota ta na aje zan shiga gida kuma fito, haka nake, haka nake tafiya kasuwa da ko ina haka nake tafiya, to menene? Sai ya shigo falo waje na, har yanzu darduman na nan gure. Ya ce malam ai Bauchi ni ba zan yi haka ba. Da yana cire bindiga sai ashe ya kukun bindiga, bindiga ta harba kasa ta hura min darduma. Da ce me ya haka? Ya ce oh haka da haka yake tafiya, wallahi tallahi ba ka. Ya ce a a a a a a Idrisa, salamu alaikum, don Allah ka sauka lafiya. Wallahi tallahi ba ta su da ba ne wannan magana. Ai za mu zo amalar ka zo ka gaishe ni ka zo. Na ce a ai ya ce kai kadai malam daga gareji ka shiga gida. Ya ce wallahi bai. Muna karatu masallacin biyu ke ai yazo shi ma. Ya zo da bindiga a jihun shi da masu mishi gare, masu mishi gadi. Mas'ala shi kenan, abin da ya faru kenan. Kuma gashi har yanzu yana nan yana da'awar yana wa'azin shi.
Wallahi Abdul Wahab cewa wallahi malam, duk Bauchi ba wanda ya isa wannan ya mishi abin da ya zo ya maka. Shi yasa da ya taso kowa kallon shi yake. Nace ai wannan ɗana ne, almajiri na ne. In ka zauna lafiya da mutane, kowa zai girmama ka. In ka jawo rigima shikenan. To aka ce in ka gama.
A ‘yan uwa, kun gani da idanunku kuma kun ji da kunnenku abin da Dr. Ahmad Bamba ya faɗa a kan shi Idris. Ashe abin da muke faɗa a kanka ba ƙarya ba ne, Idris, kai ɗan ta'adda ne. Ga ka matsoraci, ga ka matsoraci, eh, ga ka matsoraci. Abin da nake so kuma ku yi la'akari a cikin abin da Dr. Ahmad Bamba ya faɗa shine, na farko, Idris ya zo da wata ƙadiyya wai ba a yin wanka, wai za ka iya yin wanka da sabulu. Wanda wannan maganar ta saɓa ma hankali, ta saɓa ma ƙa'ida, saboda sabulu ba najasa ba ne. Amma duk wanda ya karatun fiƙihu ya san cewa lallai ruwa idan ɗanɗanonsa illa an yi tagayyara ɗa'amuhu aw launuhu aw rihuhu, idan ɗanɗanon ruwa ya canza ko ƙanshin shi ya canza ko kalan shi ya canza, bima yufariquhu galiban, to wannan ya zama ɗahirun gairu mutahhirin. Za a iya yin amfani da shi a al'ada, yusta'malu fil adati wala yusta'malu fil ibada. Amma da ke kai da ƙiƙi ne kace za a yi wanka da sabulu, to daman ibadar ku ai ibadar ku, addinin ku addinin ku na daban ne, ba addinin musulunci kuke kai ba Idris, addinin ka na daban ne. Wannan kenan. Sannan kun ji da kunnen ku yadda Dr. Ahmad Bamba biyu ke ya faɗa, ya ce da ya zo ya rena kowa, ba wanda yake ganin shi da kima a garin, daga gwamna har sarki, ba wanda Idris yake ganin shi da kima, ba shi da daraja mutane, ba shi da mutunci. Ya zo ya wuce ana ganin inda zai je, kuma da ya je sai ya tsugunna ya gaishe da shi. Oh, tsugunno halal ne Idris, banafiki ne kai damun, ba ka da hankali Idris. Ka zo kana cewa abu haramun ne, gashi yanzu ka je ka tsugunna, gashi dai malamin kai faɗa, ka tsugunna a gaban ka, ka gaishe da shi, ka tsugunna. Kun ji dai da kunnen ku, ya je ya tsugunna ya gaishe da Dr. Ahmad Bamba kafar shi har ƙasa. Eh, sannan kowa yana kallon shi, kowa yana kallon shi, ya zo ya wuce, ya zo ya tsugunna ya gaishe Dr. Ahmad Bamba. Sannan ku ji fa, baya yawo sai da bindiga a aljihun shi. Ku ji ta'addanci irin na Idris. Ashe kai matsoraci ne, har ma akwai wanda suka yi maka barazanan kisa yasa kake yawo da bindiga saboda kai matsoraci ne. Zabo, ashe kai matsoraci ne, ba namiji ba ne kai. Ai in namiji ne kai, wasu ba za su yi maka barazana haka rinka yawo da bindiga kana tsoron kar su kashe ka har da escort ba. Ashe kai kana tsoron tafiya lahira kenan. To mu wallahi akan ɗarikan Tijjaniya mun yadda mu mutu. Inda muke shiga ma wajen maulidi da inda muke shiga yawan yaɗa da'awa, kai ba za ka iya shiga ba. Ko sanda babu a jikinmu, muna tare da Allah, muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda wasu za su kashe ka ko? To saboda haka ƴan uwa, wannan shine Idris. Wannan shine Idris. Muna gaya muku laɗan ta'adda ne, gwamnati ke ƙoƙarin ɗaukan mataki a kan shi. In ba haka ba, ta'addancin da wannan Idris zai jawo a Najeriya, wallahi sai ya fi ta'addancin 'yan Boko Haram. Saboda babu Allah a ran shi wannan da kuke gani. Bari in ƙara sa muku ma wani bidiyo ku tabbatar da cewa Idris ya ba da umarni lalle a mallaki makami, a mallaki bindiga, bayan ba a yadda ba kowane sibiliyan ya mallaki bindiga in dai ba gwamnati ba. Wai gwamnati kuna jin shi wannan bawan Allah kuka ƙyale shi? Kuna jin shi? Almajiran Ibn Taymiyyah irin halin su kenan, kuna ji? Da saboda haka bari in sa muku shi ma ku ji.
In kana da damar mallakan bomb, mallake shi. In kana iya mallakan nuclear, ka mallaka. Idan bindiga libarbar mai aron mai aman harsashi, ka mallaki. Kalashin mallaki. Jifri mallaki. Missiles mallaki. Duk wani ƙarya an hana mallakan makamai, 'yan fashi na suke samu. Wallahi ni ina sa ran zan ɗauki bindiga. Ina sa ran a raina zan ɗauki bindiga in je ƙasashen da ake gwagwarmaya a yi da ni. Dan wani wawan ɗan bidi'a, wawa matsoraci, ni dai hana ni fita.